Wanda ya taho ba don Allah ya taho ba, tuni ya daɗe da barin Dauda, kuma daga baya shi na son shi dawo. To alhamdulillah, Dauda ba shi na aiki da hauka bane, da ka bai aiki da ka. Kai ka san da jin kalaman Dauda, kalami ne na almajiri.
To, ranka ya daɗe, da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Alhaji Isaka Ibrahim, Majasir Birnin Magaji.
To alhamdulillah, kana ɗaya daga cikin wayanda suka raka ɗan uwanka, amininka a wannan hukuma ta alhazai.
Haka shi, haka shi.
Wani farin ciki za ka nuna mana bisa ga wannan rana da Allah ya kaddara gashi kana ɗaya daga cikin wanda ya halicci? Menene ya burge kuma a wannan taro?
Wato alhamdulillah, ga tambaya da kai mun, na raka black and white, su kama sun zo gyara ne bisa ga ɓannar da an ka ta aikatawa, wanda an ka buɗe ta kare ma ba ya ci. To duk wani mai fata alheri ga jihar Zamfara, mai fata kuma gwamnati, Allah shi taimake su, ya taimaki Dauda a gano duk ɓannar da an ka yi. Allah shi ne jagaba, Allah shi ne jagaba, kuma Allah zai zama gatan Dauda, ya zama to gatan waɗanga da ya kawo wurin dan don su yi wannan aiki. Kuma Allah ya ba su sa'a su ba mara kunya, wanda Dauda zai ganin su ya girgiza musu, ya ji daɗi ga zuciya ta. Haka da ya yi, wato wani abu ne wanda ya zamanto Allah ya ba shi ilimin ihlama na jawo waɗanga mutane. Ba wai zuwa an kai kowa kai kai ne wani cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Haka dai ikon Allah ne, wanda shi kai ne Dauda ɗin ya sani hitowa ta takara ikon Allah ne. Kuma ga maka na faɗa maka, kowa da ka tura mai ita ko Dauda ya gani ta ya san na taɓa ce mai wanga aikin Allah ne. Ko kai akwai sa'ad da ka zanna kamar ka jaye kana kukan ka haɗa dukiyarka da ta al'umma ta rushe, amma dai ina tun da Allah turo ka sai kuma ka yi. Kan nan kuma na sha haƙi tun ana kamfen, shi fa Allah baya da sabon aiki. Wasu ce muna suka yi kafin 12 rana an kada Dauda. Ni kai na ce to na fi son in haɗi tare da Dauda da in haɗi da in ci ga wancan fati, kowane irin fati ne ku. Saboda bin Dauda, duk wanda ka ga Dauda, Allah shi ya san abin da ya sa ya kawo Dauda ya aza, kuma shi ya sa ya san dalilin an kawo wasu mutane naɗin tabarma an ka ajiye su can daban. Duk aikin Allah ne. Kamar wanda kace Allah baya da sabon aiki, Allah ya riga tsara abi ne, mu annan muna ta kai da kawo. Kuma sai wanda Allah ya yarda da shi ka dawo ce Dauda za shi. In ka bi Dauda ba ka to ka bi Dauda don a ba kuɗi ba. To tun da Allah turo mutum ɗan adam, to ba ka jinƙi waya. Wanda ya taho ba don Allah ya taho ba, tuni ya daɗe da barin Dauda, kuma daga baya shi na son shi dawo. To alhamdulillah, Dauda ba shi na aiki da hauka bane, da ka bai aiki da ka. Kai ka san da jin kalaman Dauda, kalami ne na almajiri, kalami ne wanda ya tashi gidan tarbiyya. A in ba don haka nan ba, siyasa ba ka kiran Dauda ka mai ɓatanci. Har gobe in ya tuna irin ɓatanci da aka shaye mai, sai raina ya ɓaci. Sai dai kuma wata zuciya ta ce mai kai haƙuri. Komai ka buƙata in Allah so, komi kakawa Dauda iyaka, baka san iyaka inda Allah zai tsaye da Dauda ba. Kuma waɗancan da ba Zamfara a gaban su ba, ba gaban su ba, ba su ƙibi an kama yaƙi ba, ana samun kuɗi a ce ai Dauda ya kasa. Waɗancan da an ka naɗa sama a ce su a komi ana da gudunmuwa gare su za ana. Ka taɓa da gudunmuwa ga ɓarawo, ka iska ɓarawo ka ce kana gudunmuwa, kana shi maka maganin 'yan uwa ne, kaga ba shi yiwa. To don haka mun tattara kayanmu ga Allah mun ka aje su. Kuma Allahu in sha'a, Allah na tare da mu, Allah na tare da Dauda, Allah na tare da jihar Zamfara in Allah ya duniya da Annabi. Haza.